Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. General Nasir Zaki, kashi na 40. Wayar Kyauta ne ya yi ringing daidai za ta biya kuɗin motar Yola. Ganin mutanen Abakaliki ne ke kira, ganin mutanen Abakaliki ne ke kira, sai ta yi murmushi ta ɗauki kiran tana yin sallama. Ƙorafi Muktar ya fara mata akan ko neman sa ba ta yi, wai dama abin da take so kenan ya yi nisa da ita. Ta ce masa ba haka ba ne. Jin hayaniyar mutane sai ya tambaye ta ina za ta je, ta ce masa Yola. Ya yi mamakin jin hakan, da ta masa bayanin abin da take shirin yi sai ya ce da yanzu a Katsina yake da sai ya ce ta bari ya zo ya raka ta. Ta ce masa kar ya damu, za ta iya zuwa da kanta. Tana gama wayar ta ga wani mutum mai baƙin glass ya tsaya a gabanta yana mata murmushi. Ke ce Kyauta ko? Kyauta ta ɗan kalle shi a tsanake, shigar baƙaƙen kaya ya yi, sannan baƙin glass da ya sa sai yake masa na yanayi da masu aikin force. Lafiya? General Zaki ne ya ce na zo na ɗauke ki, za mu je police station ki sake ba da wani report kan batun case ɗin Madam Sale. Kyauta ta yi shiru tana tunani. Ya aka yi General ya san tana park? Sai kuma ta tuna ai Munira ta ce za ta faɗa masa. Sunana Sajan Ɓoyi, mutumin ya faɗa yana nuna mata wani koɗaɗɗen ID card. Bari in ɗau jakata. Hajiya, kin fasa tafiyar? Yanzu fa motar za ta cika. Mutum ɗaya kawai muke jira, kwandastar motar ya faɗa lokacin da ta fara ƙoƙarin cire jakarta a bayan motar. Sajan Ɓoyi ne ya karɓi jakar a hannunta ya mata jagora zuwa inda motarsa take. Akwai mutum ɗaya a cikin motar yana zaune a mazaunin direba yana shan sigari. Nan da nan jikin Kyauta ya fara shakkun mutanen nan. Kafin ta shiga motar ta ciro wayarta don ta danna lambar General, amma har ta gama ringing sau biyu ba a ɗauka ba. Tana shiga bayan motar ta zauna tana addu'ar Allah ya sa dai lafiya ake son ta sake ba da report bayan wanda ta bayar da farko. Suna barin park ɗin Kyauta ta fara jin kanta na mata ciwo. Ƙoƙarin magana take, Sajan Ɓoyi ya juya ya fesa mata wani abu a fuska. Rufe fuskarta ta yi tana ƙoƙarin atishawa, sai kuma bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Munira na ɗaki sai sintiri take, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Jira take a kira ta a ce mata komai ya tafi daidai. Kusan minti 30 da tafiyar Kyauta sai ga kira ya shigo wayarta. Da sauri ta ɗauki kiran, sai dai ba abin da take tsammani ta ji ba. Bakinta a hangame lokacin da mutumin ya fara surfa mata bala'i yana faɗin shi za ta raina wa wayo, to kuwa zai tona mata asiri a gun General. Ban gane baka ga Kyauta a park ba. Sojan da ya kai ta tasha ma fa bai dawo gida ba. Miƙewa ta yi tana jin kamar ta saki fitsari. Na shiga uku, bari in kira ta. Ta kashe wayar ta shiga kiran lambar Kyauta, amma lambar a kashe take. Hankalinta ya sake tashi, ba dai yarinyar nan kiran General ta yi ta faɗa masa ba. Tana cikin kiran lambar Kyauta sai ga kiran General yana shigowa wayarta. Na shiga uku ni Munira. Tana kallon wayar yana ringing amma ta kasa ɗaukan kiran. Me za ta faɗa masa? Ba dai ya gano plan ɗinta ba. Sau uku yana kiranta a jere, wannan ya ƙara tabbatar mata cewa ya san komai. Ƙaryata komai za ta yi, matsewa za ta yi akan da kyakkyawar niyya ta tura Kyauta ta je gida dubo sauran 'yan uwanta. Sai da ta samu ta ɗan saita natsuwarta sannan ta danna lambar General ta kira shi. Wayar na shiga aka ɗauka. Munira, Kyauta tana ina? Munira ta ɓata rai ta ce, haba Zaki, daga kira? Where is she? Ya daka mata tsawa har sai da ta tsure. Ta ce za ta je gida, ta amsa da ƙyar. Za ta je gida? Wani gida? Munira, idan na gano kina da hannu a kidnapping ɗin yarinyar nan da aka yi ba za ki ji da daɗi ba. An kidnapping Kyauta? Inna lillahi, ta kama baki kamar da gaske. Kashe kiran da General ya yi ya sa ta zauna a kan gado tana ɗan jin daɗi, plan ɗinsu ya tafi da kyau. Sai dai bata gama murmushin nasara ba mutumin nan ya sake kiranta. Masifa ya fara mata akan ta yi wasa da hankalinsa ta ɓoye Kyauta bayan ba haka suka yi ba. Kanta ya ɗaure da bayaninsa. Yanzu fa General ya kira hankalinsa a tashe cewa an kidnapping Kyauta, shi kuma gashi yana faɗin bai ga Kyauta ba. Ban gane baka ga Kyauta ba. Yanzu fa mijina ya kira ya ce an kidnapping ɗinta. Mutumin ya ci gaba da masifa, wai shi da ya je park bai ga Kyauta ba kuma ya fi awa 2 a park ɗin yana jira. Na shiga uku, waye kidnapping Kyauta idan ba kai ba? Kiran General ta fara amma lambar sa busy, cikinta ya ɗori ruwa. Ba dai wannan mutumin ke son haɗa ta da mijinta ba, sun haɗa plan ya bi gefe zai cuce ta ya bar ta da bala'i ita kaɗai. Tuni ta miƙe ta zari gyalenta ta fita da sauri. A can Lagos kuwa, General NM Zaki sai ƙoƙarin kiraye-kirayen waya yake yana tuntuɓar mutanen da ya san za su binciko masa abin da ya samu Kyauta.
Yana cikin ɗakin taro da ake musu bita aka dinga damunsa da kira, sai da ya nemi excuse ya fita ya amsa wayar. Ce masa aka yi an sace 'yar riƙonsa mai suna Kyauta Yahaya, idan yana so a sake ta zai turo musu miliyan 50. Da farko bai ɗauka gaskiya ba ne, sai da aka ba wa Kyauta ya ji ta kira sunansa tana kuka. "Uncle Nasir!" Kukanta ya shiga can cikin zuciyarsa ya motsa duk wasu jijiyoyin wajen, allurar sojarsa ta motsa. Wa ya sace Kyauta? Ya aka yi suka samu damar sace ta? Tuni ya fara ƙoƙarin booking jirgin da zai dawo da shi Kaduna. Training ɗin nasu saura kwana 4 a gama, amma shi kam ba zai iya yin komai a wannan lokaci ba. Munira ba ta yi mamaki ba lokacin da ta ji yara suna ihu a falo ganin babansu ya dawo kusan ƙarfe 5 na yamma. Tana falon sama gaba ɗaya a birkice saboda abubuwa sun kwaɓe mata. An sace Kyauta kuma ba wanda ta yi plan da shi ba ne ya sace Kyautan. Ita bata san wa ya sace Kyauta ba, amma wancan tsinannen mutumin da ke damunta tun watanni 3 baya ya yi alƙawarin ko ta tura masa kuɗi ko ya tona mata asiri a wajen mijinta. Munira bata yi mamaki ba lokacin da ta ji yara suna ihu a falo ganin babansu ya dawo kusan ƙarfe 5 na yamma. Tana falon sama gaba ɗaya a birkice take saboda abubuwa sun kwaɓe mata. An sace Kyauta kuma ba wanda ta yi plan da shi ba ne ya sace Kyautan. Ita bata san wa ya sace Kyauta ba, amma wancan tsinannen mutumin da ke damunta tun watanni 3 baya ya yi alƙawarin ko ta tura masa kuɗi ko ya tona mata asiri a wajen mijinta. Ta rasa abin da za ta yi, shi yasa ta dawo gida ta zauna jiran tsammani. Ta san General yana da tausayi. Duk ta inda ya ɓullo mata za ta kashe masa jiki da kukanta, sannan ba za ta amince da komai ba. Za ta faɗi iya abin da ta san ba zai dagula mata lissafi ba. Tana jin takunsa ta fara saita nutsuwarta don kar ya gane wani abu. Amma duk da haka ba ƙaramin tsoro ne ya cika ta ba. Rinannun idanunsa ne suka tabbatar mata ba a hayyacinsa yake ba. Miƙewa ta yi da sauri ta nufo shi tana faɗin, "My lion, me ya faru? Me ya sami Kyauta?" Nazarinta yake, ƙoƙarin ɓoye wani abu take, shi yasa ta tare shi tun ma kafin ya mata maganar komai. "Tun da ka ce min an kidnapping Kyauta hankalina bai kwanta ba. Wa zai mana haka? Me suke so?" Daga ofishin DSS yake. Dama daga airport police station ya wuce kafin ya biya ofishin DSS. So yake ya zo ya ji ta bakin Munira kafin binciken da ake tabbatar da cewa tana da hannu a cikin abin da ya faru ko kuma ba ta da hannu a ciki. Zama ya yi a kujera, har lokacin babu walwala a fuskarsa, ya kira sunanta, "Munira." "Na'am," ta amsa a tsorace don lion ɗinta a fusace yake. "Me yasa kika ce Kyauta ta je gida?" "Na rantse da Allah Zaki, Kyauta da kanta ta ce min za ta je garinsu ta duba sauran 'yan uwanta ko akwai wanda suka saura." "Shi ne baki faɗa min ba? Ita ma bata faɗa min ba?" Ka san ita da Muktar suka ƙulla abinsu. Wai so take ta samo 'yan uwanta saboda Muktar ya samu damar yi wa 'yan uwanta magana tunda kai ka ƙi ka bari su yi soyayya. Ta yi maganar kanta tsaye, ta riga ta tsara irin amsoshin da za ta ba shi wanda zai sa kishi ya lulluɓe masa idanu ya kasa gano laifinta. Bai yarda da ita ba, babu ma yadda za a yi yarda da ita. Kyauta ba za ta taɓa tunanin komawa Gulak ita kaɗai ba tare da yardarsa ba, sai dai idan tursasa ta aka yi. Ki faɗa min gaskiya. Zaki, baka yarda da ni ba ne ko me? Dan bana son Kyauta ba shi zai sa ka zarge ni ba. Ni ba azzalumar da kake tunani ba ne. Duk abin da take faɗa defense mechanism ne. So take ta kare kanta, ba wai gaskiya take faɗa masa ba. Idan baki faɗa min gaskiya ba, gobe za mu je ofishin DSS ki yi bayani. Miƙewa ta yi a fusace ta fara masifa. Lallai Nasir, yanzu ina matarka za ka kai ni hannun hukuma saboda baka yarda da ni ba? Ashe son da kake wa yarinyar nan ya kai har ka ci min mutunci irin wannan? Wallahi tsakanina da Kyauta Allah ya isa. Tana cikin magana wayarta ya fara ringing. Idanun General ya kai ga sunan da ke kai, private number. Kasa ɗauka ta yi jikinta ya fara rawa. Kasa ɗauka ta yi jikinta ya fara rawa saboda mutumin nan ne ke kiranta. Ki ɗauka mana. Private number ne, irin 'yan iskan fans ɗin nan ne. Ta ɗau wayar tana ƙoƙarin kashe wayar gaba ɗaya. General ya miƙa mata hannu ya ce, "Ba ni wayar." Nasir, yanzu har bincikar wayata za ka fara? Ni na rasa me yarinyar nan ta maka ka haukace a kanta haka. Munira, ba ni wayarki. Nasir, tun da muka yi aure shekara 10 da suka wuce baka taɓa karɓar wayata ka yi bincike ba sai yau saboda Kyauta. Wallahi in dai saboda Kyauta ne ba zan taɓa yarda ba. Ba zan sake maimaitawa ba. Munira, ki bani wayarki. Turus ta tsaya don idan ta hana shi wayar ƙara tabbatar da zarginsa zai yi a kanta. Ta waske ta miƙa masa wayar don ta san ta goge duk wani text ko chat da zai iya zama mata damuwa. Rashin sa'a tana miƙa masa wayar sai ga private number ya sake kira.
Kafin ta ce kar ya ɗauka, har ya swiping ya saka ta a hands free. Kin ƙi ki ɗau wayata ko? To na baki zuwa ƙarfe 8, ko ki turo min kuɗin da na buƙata ko kuma mijinki ya san komai. Kafin ya ci gaba da magana, Munira ta wabce wayar ta jefar, sai da wayar ta bugi gini ta tarwatse. Ta yi saurin tsugunawa gaban General ta kama ƙafafuwansa tana kuka. Ka yafe min, Zaki. Shiru yayi yana ƙoƙarin saita zuciyarsa saboda kada ya aikata abin da zai yi da na sani daga baya. Ba abin da kake tunani ba ne, na rantse maka da Allah ba abin da kake tunani ba ne. Sai da ya rintsa idanunsa sannan ya ce, ke kika sa aka ɗauke ta? Girgiza kai ta fara tana faɗin, ba ni ba ne, kai haƙuri, na ɓoye maka komai. Wannan da ya kira tun watanni 3 da suka wuce yake blackmailing ɗina, na ba shi kuɗi har sau biyu amma ya ƙi ya daina bibiya ta. Wallahi so yake ya kashe min aure. Me yasa yake blackmailing ɗinki? Shiru tai ta kasa magana tana tunanin ta yadda za ta tsara labarinta. Ka yafe min, Zaki. Ban aikata ba, ban iya aikatawa ba. Zuwa yanzu kansa ya ɗaure don abin da yake tunani a yanzu ya fara firgita shi fiye da da. Shekarun baya ne da kake ta tafiye-tafiye. Na yi yunƙurin cin amanarka amma ban iya aikata hakan ba. Har na je hotel ɗin na fasa. Ashe wannan mutumin ya ga zuwa na hotel ɗin, shine yanzu yake tsoratar da ni akan zai faɗa maka komai. Wallahi Nasir, ban ci amanarka ba. Kawai sharrin shaiɗan ne na yi yunƙurin hakan. I was lonely, kusan wata 9 ba ma tare, ka yafe min. Laifinsa ne, laifinsa ne, abin da zuciyarsa ta fara riya masa kenan. A halin yanzu ba gaskiya ko rashin gaskiyar labarinta yake son sani ba. Ko ta aikata ko bata aikata ba, laifinsa ne. My Lion, kai haƙuri, ni bani da hannu akan ɓatan Kyauta. Ta yi hakan ne saboda ta san halinsa. Zai iya yafe mata maganar cin amana, amma maganar sawa a kidnapping Kyauta ba ta da tabbacin zai iya yafe mata. Miƙewa da ya yi da sauri ya sa ta ja baya tana faɗin, Zaki, ba ni lambar da ke kiran ki da shi. Tsayawa ta yi tana kallon sa don bata san me Lion ɗinta zai iya yi ba a daidai wannan lokaci. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.